Mutum ya burge ni ƙwarai, ya ce, "Malam, ina son a bani mace ɗaliba mai tsoron Allah, mai ibada, wanda ake ganin za ta zaman aure." Na ce, "Fara ko baka?" Ya ce, "Wannan bai dame ni ba. Doguwa ko gajere?" Ya ce, "Ba shine dame ni ba. Mai kiba ko siriri?" Ya ce, "Ba na so, duk ban damu shi." Ya ce duk wanda Allah ya bayar, in dai mai ɗabi'a mai kyau ne. Ya ga hotonta ma, ya ce ba sai ya ganta ba, kawai mai addini yake so. To irin wannan auren kuma wallahi ya fi daɗewa, dan duk wanda ya riƙe ki saboda addini, to shine har tsufa za ku tsufa da shi. Wanda ya aure ki dan kyanki, ki sani cewa ya ke yar uwa budurwa, kyanki fa bai zai dawwama ba. Yanzu ne kike da kyan, a baki shekara 5, 6, 7, 10 masu zuwa za ki canja. Yanzu mahaifiyarki ga ta nan, ga ta ga ta nan, duk ta canja. Amma wallahi da za a nuna miki hoton mahaifiyarki, ta fi kowa kyau a gidanku lokacin da take yarintarta. Waye gajiyar da ita? Waye tsofar da ita? Ke da yayanki da ƙannenki. Yawan haihuwa yakan canja mace, rayuwa yau da gobe kan su canja mace. Kowa da za a nuna yarintarta, budurwa ce ita, masha Allah. Ashe wannan kyan budurcin na wani ɗan gajeren lokaci ne, ƙarewa yake yi, shuɗewa yake yi, wucewa yake yi. Wanda ya kamata mata su gane, akwai da yawa wanda suna ruɗuwa da kyawun da suke da shi. Kina ta wani tura hotunan kyau samari, yau kin yi kwalliya da ƙarya da gaskiya kin tura, zai zo ya aure ki. Duk inda ki shekara ɗaya biyu kika tara 'ya'ya, kika zama mama, wasu na rarrafe, wasu ana goyo, wani yana tumbuɗi, wani yana fitsarin kwance, suka gigita ki, wallahi sai kin fara fita daga hayyacinki. To wanda ya aure ki dan wannan kyan zai ga kin canja. Inda kina dan haske haske, za ki fara duhu. Idan kina da dan kiba, yanzu kin fara lalacewa, ƙasusuwa sun fara bayyana. Idan da kina da kaza, yanzu ki yau da gobe, musamman in aka ci rashin sa'a babu wadata, canjawa ake yi. To shikenan, da kyan nan ya tafi, tunda daman dan kyau ya aure ki, wallahi sai ga yana neman way out, ya zai yi takhallusi ya rabu da ke.